12 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
Kotu ta dakatar da yanke hukunci akan dambarwar zaɓen gwamnan jihar Kogi. Rashin halartar Sirika da ɗan uwansa zaman kotu ya janyo tsaiko a tuhumar almundahanar naira biliyan 19.4 da ake musu. Hukumar EFCC ta sha alwashin ɗaukar mataki akan kowane mutum ko kuma sana'a da ake gudanar da ita da dalar Amurka. Daga ƙetare, hukumar lafiya ta duniya ta bayyana samun ƙarancin malaman jinya da ungozoma guda miliyan 5.1 nan da shekarar 2030. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Talata, 6 ga watan Zulƙida, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 14 ga watan Mayun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Kogi da ke zama a Abuja ta dakatar da yanke hukunci akan karar da jam'iyyar SDP da ɗan takarar gwamnan Murtala Ajaka suka shigar akan nasarar da gwamna Usman Ododo na jam'iyyar APC ya samu. A yayin zaman kotun na ranar Litinin, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, jam'iyyar APC da kuma Ododo sun buƙaci kotun da ta watsi da ƙarar da Ajaka ya shigar sakamakon rashin inganci. Lauyan Ajaka, Pius Akubo, amma ya buƙaci kotun da ta watsi da bayanan Ododo tare da yin amfani da nasu. Bayan sauraron dukkanin ɓangarorin ne kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ado Birnin Kudu ya dakatar da yanke hukunci zuwa wata rana da za a bayyana musu nan gaba. A nan ma zaman kotun da aka shirya za a gudanar akan tuhumar da ake wa tsohon ministan sufuri Hadi Sirika da ɗan uwansa Ahmad Sirika akan wata almandahanar bayar da kwantaragi da ya kai naira biliyan 19.4 ba a gudanar da shi ba sakamakon rashin halartar waɗanda ake ƙara zaman kotun a ranar Talata. Lauyan hukumar EFCC Oluwaleke Atulogbe ya bayyana wa mai shari'a Suleiman Balgora cewar ba aiki wa tsohon ministan da ɗan uwan nasa kwafin tuhumar da ake musu ba, amma ya roƙi da ɗage zaman wanda mai shari'ar ya amince da shi, inda ya sanya ranar Alhamis 23 ga watan Mayu domin fara sauraron ƙarar. Hukumar EFCC tana zargin tsohon ministan da ɗan uwansa akan tuhume-tuhume guda takwas na da ke da alaƙa da almundahanar naira biliyan 19.4. A wani ci gaban kuma, hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce tana ƙara ƙaimi wajen daƙile masu sana'o'i da sauransu daga yin amfani da dala yayin da suke gudanar da harkokinsu. A cewa muƙaddashin daraktan kula da al'amuran mutane Wilson Uwujaren, hukumar EFCC ba za ta raga kowane mutum ko wurin kasuwanci da aka ga suna amfani da dala yayin gudanar da kasuwancinsu ba. Uwujaren a yayin wani shirin siyasa a ranar Litinin a wani gidan talabijin na ƙasa ya ce tuni suka fara wannan aikin. Ya shawarci 'yan Najeriya da suka yi wa hukumar rahoton kowane irin hada-hada suka gani ana yi da dalar, tunda ba za su iya kasancewa a kowane wuri lokaci ɗaya ba. Jami'ar Wigwe da shugaban bankin Access da ya mutu kwanaki Herbert Wigwe ya samar za ta fara aiki daga watan Agustan bana. Amma kuma kuɗin makaranta a irin waɗannan jami'o'i suna da tsada. Rahotanni sun bayyana cewar idan aka buɗe jami'ar za ta zama ita ce mafi tsada a faɗin ƙasar nan, kamar yadda aka gani a shafin intanet na jami'ar wanda ya nuna karatu mafi arha a jami'ar shine na tsangayar al'amuran da suka shafi jin kai wanda za a biya adadin naira miliyan 9.6. Jami'ar wanda tsohon shugaban rukunin bankin Access marigayi Herbert Wigwe ya samar a shirye take wajen samar da ilimi mai inganci da zai gogayya da sauran jami'o'i a faɗin duniya. Gwamnatin tarayya ta ce tana tsara wata sabuwar manhajar zamani kan albashin ma'aikata bisa ga ƙwazon ma'aikatan.
Darakta janar na cibiyar tabbatar da bunƙasar ayyuka ta ƙasa, Dr. Nasir Raji Mustapha, ya bayyana hakan yayin wani taron tattaunawa da ƙungiyar 'yan jarida masu ɗauko rahoton harkokin ƙwadago ta ƙasa ranar Litinin a Abuja. Sai dai ya ce cibiyar tana haɗa kai da ƙungiyoyin ƙwadago domin tabbatar da cewa sun tallafa tare da bayar da gudunmuwarsu ga sabon ƙudurin na tsarin albashin ma'aikata. Ya ce rahoton kashi na farko na binciken ya kammala, inda ya ce mataki na gaba shine a sa masu ruwa da tsaki su yi nazari tare da bayar da bayanai kafin a gabatarwa gwamnatin tarayya domin ta aiwatar. A nan kuma akwai yiwuwar sai gwamnatin tarayya ta sake samar da wata da wani kwarya-kwarya kasafin kuɗi domin iya biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata da za a amince da shi. Asusun bada lamuni ya ne ya bayar da wannan bayanin a cikin wani rahoton ma'aikata na Najeriya da ya fitar kwanan nan. Rahoton ya bayyana cewar akwai yiwuwar a buƙaci kwarya-kwaryen kasafin domin ya iya biyan mafi ƙarancin albashin da ake tattaunawa a kai a halin yanzu, domin zai iya fin abin da aka amince da shi a cikin kasafin kuɗin bana. Ya kuma bayyana cewa kila dole sai gwamnati ta sake ƙari akan kuɗaɗen da take arowa a cikin gida da kuma waje domin kaucewa sake karɓar sabon bashi daga babban bankin ƙasar nan. Idan muka koma ɓangaren tsaro kuma, adadin mutanen da suka mutu sakamakon barkewar wata bakuwar cuta wacce ta fi kama ƙananan yara da mata a wasu yankuna na jihar Zamfara ya ƙaru zuwa 13. Bayanai daga asibitoci da wakilan gwamnati ya sun bayyana cewar adadin mutane 505 ne suka kamu da cutar a ƙananan hukumomin Maradun, Shinkafi da kuma Gusau. Kazalika rahotanni sun bayyana cewar cutar ta yaɗu zuwa ƙananan hukumomin Isa da kuma Zurmi da ke jihohin Sokoto da Zamfara. An fara samun barkewar cutar ne a ƙauyen Tsibiri da ke ƙaramar hukumar Maradun a watan Fabrairun bana. A nan kuma an kama wani mutum da ba a kai ga faɗin kowaye ba ɗauke da bama-bamai a harabar wani banki da ke garin Daɗin Kowa a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau. Jaridar Punch Online ta bayyana cewar an gano cewar akwai bam a tare da shi ne, inda aka yi saurin yin kururuwa sannan aka danne shi domin gujewa faruwar wani mummunan al'amari. A cewa wani rahoto da wani mai shari'a kan tsaro Zagazola Makama ya fitar a shafinsa na X da safiyar yau, ya ce masu tsaron bankin ne suka ankara da shi tare da daƙile harin. Akan haka ne wasu fusatattun mutane suka hau dukan mutumin tare da neman a kashe shi, amma kuma aka miƙa shi ga jami'an 'yan sanda domin gudanar da cikakken bincike. Har yanzu dai ba a kai ga sanin ko mutumin yana da alaka da wata ƙungiyar 'yan ta'adda a ƙasar nan ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewar yanzu haka ana fuskantar ƙarancin malaman jinya da na ungozoma a faɗin duniya. Da take jaddada hakan a ranar malaman jinya ta duniya, hukumar lafiyar ta bayyana cewar a yanzu haka a faɗin duniya akwai malaman jinya guda miliyan 29 da kuma ungozoma guda miliyan 2.2, inda za a samu ƙarancin malaman jinya miliyan 4.8 da ungozoma miliyan 0.31 nan da shekarar 2030. Wannan kibin zai fi shafar nahiyar Afirka, kudu maso gabashin Asiya, gabashin Mediterranean da kuma wani ɓangare na Latin Amurka. A cewar WHO, a ƙasashe da dama malaman jiya su ne adadi sama da rabi na jami'an lafiya, kuma suna da matuƙar amfani akan yadda ake gudanar da harkokin na lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kuɗin ruwa zai ci gaba da ƙaruwa har sai lokacin da aka samu sauƙin hauhawar farashi. Waɗannan kalaman sun fito ne daga bakin gwamnan babban bankin ƙasa Oluyemi Cardoso. A wani rahoton jaridar Financial Times na ranar Litinin, Cardoso ya bayyana cewa za a samar da tsare-tsare masu amfani domin dakatar da hauhawar da farashi ke. A cewarsa, akwai kowace alama da ke nuna cewar kwamitin tsara manufofin kuɗi zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen daidaita farashin, kamar yadda aka yi wajen mayar da hankali wajen daidaiton kuɗin ƙasar nan.